Sadiq Sani Sadiq ya yi nashi da sauran duk 'yan gwagwarmaya, saura mu namu talakawa. Dan a duniya babu wanda ya kai talakan arewa nuna butulci wa ɗan gwagwarmaya. Na rantse da girman Alkur'ani. Yanzu nan duk gwagwarmayan nan da ya sai da rayuwar shi domin ceton 'yan uwan shi, na rantse maka da Allah, lokacin zaɓe sai ka ga mata da maza ana layi wurin karɓar taliya da shinkafa da 500 500. Na rantse maka da girman Allah, haka 'yan gwagwarmaya ke sai da rayuwarsu a arewacin Najeriya lokacin zaɓe a kan taliya da 500, talakan Najeriya ya wargaza wannan gwagwarmayan da yake yi. To za mu gani. 'Yan gwagwarmaya daidai gwargwado a wannan karan sun yi iyayensu, saura namu mu talakawa. Mun ga dama mu je mu siyar da 'yancin mu a ci gaba da kashe mu, mun ga dama mu kwaci 'yancin mu ta hanyar kaɗa ƙuri'a, zaɓen mutumin kirki, ba don kwaɗayi ba, ba don maita ba.
Siyasa ra'ayi ce, kai ra'ayinka mai ra'ayinmu. Kuma ƙaryar banza kake yi ai, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi, sha sha sha. Kana wata maganar wani duk wanda ya zo ya tallata wannan tafiyar.
Kai Musa Mai Sana'a, don Allah ka tsaya. Muna ganin girman ka, muna ganin girman ka, Musa Mai Sana'a. Wallahi tallahi, Saifullahi Sadiq Sani Sadiq ya fi ku gaskiya, ya fi ire-iren irin ku so dubu a Najeriya. Saboda ku ba za ku iya faɗan gaskiya ba saboda kuɗi. Wallahi Saifullahi ko kuɗi aka basa, ko kuɗi aka basa, da wanda ya bashi kuɗin da shi wanda ya zo ya yi wannan abun, muna mashi godiya, saboda Najeriya ba tsaro. Maganar gaskiya kenan. Najeriya babu tsaro, wallahi babu tsaro. Yau ka ji garin nan bom ya tashi, yau ka ji garin nan ya tashi. Me yasa? Abin da a wannan ya faɗa, wannan sojan abin da ya faɗa, ya ce Najeriya sun san waɗanda suke ɗaukar nauyin 'yan ta'addan Boko Haram, amma kaga yanzu an kama su. Babban soja ne fa, Buratai, wanda ya fito yi magana ya ce akwai waɗanda suke ɗaukar nauyin Boko Haram kuma sun sani, ba kama su ba. Ka gani, dole a fito a yi magana. Wallahi Musa Mai Sana'a, muna jin kunyanka.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Kuma mu 'yan Tinubu ne. Duk wanda yake son Tinubu muna son sa, wanda baya son Tinubu kuma ba ma son sa. Ai siyasa ra'ayi ce. Ka kiyaye kanka, ka san ni na san ka.
To bara mu faɗa maka gaskiya tun kafin mala'ikan mutuwa ya damƙi maƙogaranka, ya kai Musa Mai Sana'a. Za mu faɗa maka gaskiya tun kafin ka ji an fara ce maka mun rabu ka a cikin kabarinka, ka gagara ba da amsa, ka tsaya inda inda. Ka fito kana wasu batu da surutan banza akan abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa. Muna so mu gaya maka da babban murya cikin kausasawa cewar dukkan abin da Sadiq Sani Sadiq ya faɗa gaskiya ne. Da ka fito za ka yi raddi, dukkan abin da ya faɗa babu abu ɗaya da ka kawo wanda ya rushe abin da ya faɗa. Bayanansa cewa ya yi kada a sake a zaɓi Bola Ahmed Tinubu saboda ya kasa bawa jihohin arewacin Najeriya tsaro. Kuma kai ka sani duk da in gaskiyarka, arewacin Najeriya ana kashe dubbannin ɗaruruwan mutane, babu tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnatin Bola Tinubu ta gagara, ta gaza bawa al'ummar arewacin Najeriya tsaro. Ana ta kashe mutane, ana zubar da jinanansu. Da ka fito za ka yi masa raddi, sai ka ce Sadiq Sani Sadiq, abin da ka faɗa na cewar ana zubar da jinin mutane ƙarya kake yi, ba gaskiya bane ba. Sai mu yadda da kai, sai mu gane cewar kai ba ɗan kwangila bane ba, sai mu gane cewar kai ba aljihunka kake karewa ba, al'umma kake kishi. Sannan kana maganar cewar kun san me Sadiq Sani Sadiq ya yi ya baro Jos. Ka kaddara cewar eh, yayi wani abu ne ya baro garin Jos, amma ka sani wannan barazanar da kake cewar kun san me za ku fito da abin da yi, ka sani cewar kai ma mun san me kake kullawa, kuma mun san abubuwan da kake yi. Idan ka fito da abin sa ɗaya, za mu fito da abin ka guda 10. Na gaya maka, wallahi tallahi, wannan alkawarin era ba ne. In ka fito da abin sa ɗaya, za mu fito da abin ka guda 10. Kuma ka sani duk ɗan adam yana da daidai, yana da kuskure. Mun faɗa, muna ƙara faɗe da babban murya, mafi girman kuskuren da al'ummar arewa za su yi shine su fito su ƙara zaɓar wannan gwamnatin ta APC, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Mun faɗa, mun ƙara faɗa, idan ka isa ka sa a maida mu cikin iyayenmu kafin gobe.
Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ku kun kasa faɗa gaskiyar, shi ya fito ya faɗa, kuna kushe shi saboda kare abin da za ku sa a bakin ku. Jinin al'umma da ake zubarwa, rayukan al'umma da ake ɗauka, gidajen al'umma da garuruwansu da ake ƙonewa, ake korewa, ba shi ne damuwar ku ba, baya gaban ku. To a daidai muke da ku. Wannan kafa ta midiya gidanmu ne, kuma duk wanda ya sake ya shigo wannan masana'anta tamu da topic ɗinsa, sai mun tattauna shi akai.
Inna lillahi jama'a, ashe kwangila aka ba mu Sadiq Sani Sadiq akan ya zo ya ragargaji mulkin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Mu kuma muka zo muka taɓa batu a kansa. To jama'a, ga saƙon mu zuwa ga wanda ya bada wannan kwangilar. Ya kai wanda ka bada kwangilar a rushe dukkanin abin da ya danganci Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, Allah ya saka maka da alkhairi. Ya kai wanda ka bada kwangilar a rushe mulkin da yana gani ana kashe mutane a Zamfara ya kasa ma dakatarwa, yana gani ana kashe mutane a Kebbi ya kasa dakatarwa, ana kashe mutane a Katsina ya kasa dakatarwa, a Kaduna, a Plateau, a Kwara. Sannan ana kashe mana mutane 'yan arewacin Najeriya a wasu sassa na kudancin Najeriya waɗanda suka hada da irin su Bayelsa, suka hada da irin su Edo, suka hada da irin su Port Harcourt. Ana gani ana kashe, a fito a jajanta wa mutane ma abin yana gagara. Ya kai wanda ka bada wannan ƙungiyar, Allah ya kara maka ƙarfin gwiwa ko waye kai. Allah kuma ya sa duk wani wanda ya kasa fitowa yana da muryar da zai fito ya faɗa a ji a duniya ya ki faɗa, Allah ya baka ikon bashi kwangilar ya zo ya magana. Jama'a, kar a mai da mu wawaye mana. Har wannan gwamnatin ta su Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ce a karewa, gwamnatin da ake shan jinin talaka tana gani ta ita magance, gwamnatin da take cin zarafin arewacin Najeriya, dukkanin abin da daga ci gaba ne na arewacin Najeriya sai a ɗauke shi a kai shi kudu, particularly Lagos. Duk abin da ya kasance ci gaba ne ba a bar mana shi. Wannan gwamnatin ce a karewa. Duk wanda zai bada kwangila a rushe wannan gwamnatin, Allah ya saka masa da alkhairi ko wane ne shi. Kuma muna goyon bayan duk wanda ke bada, ba wai muna goyon baya ba, idan dan siyasa ne wanda incapacitated ne, ba shi da capacity inda muka san cewa zai iya magance wannan abin, muka gano shi ne ke bada kwangilar, madalla da kwangilar da yake bayarwa, amma fa ba za mu yi shi ba. Mu mun sa a ga zuciyarmu ne wanda muka san yana da quality din da za mu zaɓa, yana da quality din da zai kawo mana yanci cikin arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, zai kawo mana security, zai kawo mana ci gaban ilimi, zai kawo mana ci gaban wutar lantarki, zai kawo mana ci gaban good health care, zai kawo mana ci gaban deflation ɗin kayan masarufi da deflation na fetur. Wallahi in dai muka ga yana da wannan quality din, zamu endorsing ɗinsa. Amma matuƙar a zahirinsa ba shi da wannan quality din, ba za mu endorsing ɗinsa ba. Amma almadalla da wannan kwangilar da yake bayarwa, ko wane ne.
Wato wannan bawan Allah ya gama magana, Allah ya ma albarka Sharif, sai sa a cikin basawa na kana na gaba gaba cikin wanda nake ji da su.
Sanni Sadiq Sani Sadiq Mahatma Gandhi, mun ga bidiyon ka gashi nan sai trending kake, ka fito da ka yaudari mutane, amma ka fara yaudaran mutane, an fara kafe ka ana ce ma gwarzon shekara ko? To mu baka isa ka yaudare mu ba, mun san me kake nufi. Duk abin da ka faɗa, yes, gaskiya ne. Wannan gwamnatin mun bi, mun ji, mun yadda mun bi ka, ba za mu zaɓi wannan gwamnatin ba. Amma kai ma a hirɗinka baka isa ka zo daga baya ka tallata mana Atiku ba. Mun san ƙudurinka kenan da ka fito kamar na Allah ka nuna kana son talakawa, at the end of the day sai ka fito ka tallata mana Atiku ko ka kawo Atiku ka ce shi ya kamata a zaɓa. To ƙarya kake wallahi. Da mu zaɓa Atiku a ƙasar nan, billahi lazi gwanda mun koma wa Tinubu ya ci gaba da kashe mu. Gwanda Tinubu in ya sata yana zuwa ya gina yankinsa. Kai shi Atiku da ya bayin Suredan, ka je ka duba a gani, ba uwar da ya kuma ya samu duk wata dama da iko. Idan aka bawa Atiku ƙasar nan, kafin a dawo irin ta'annacin da Atiku yake ko kowa sai ya koka. Mu an karantar da mu illolin Atiku ne, ka gane? Ya yi gwamna shekara 8, ba uwar da yawa garinsu, hanyar ƙauyensu ma bai iya gyara ta ba. Faro ruwan Atiku ya fi na uban kowa tsada. Jami'a ta Atiku ta fi ta uban kowa tsada, daman ba ta talaka ba ce. Mutumin ma da ya ce wai ta addu'a talakawa ba karɓaɓɓiya ba ce, malamai ma sun riga sun tsine mai. To mu ba za mu zaɓi Atiku ba. Kar ka sake ka kawo mana Atiku a ƙasar nan, ka gane abin da nake nufi yayi. Yawwa, ka tallata duk uban da zaka tallata a ƙarshe, to amma banda Atiku. Yawwa, Tinubu da ka ce kan mu zaɓe shi, mun gode, ba za mu zaɓa ba, ka an karar da mu. Amma kuma baka isa ka kawo Atiku ba. Shine wani ɗin da nake so umma. Mahatma Gandhi, shugaban 'yan gwagwarmaya na duk duniya, kowa ya san illa Atiku, kowa ya san illa Atiku. Wallahi da wallahi da Atiku gwanda Tinubu. Ni na san burinka a ƙarshe da aka fito ne ka ce a zaɓa Atiku, to a hirɗinka, ka gane, baka isa ka samu mu zaɓa Atiku ba.
In ba mu mun yadda cewa ba za mu zaɓi Tinubu ba, kuma a zalima gwamnati ce wannan gwamnatin, amma baka isa ka kawo mana tallan Atiku a ƙarshe, saboda Atiku tun da da su aka nakasa ƙasar nan, aka lalata ƙasar nan, aka cutar da ƙasar nan tun farko. Ka fito haka fara yaudaran mutane, to mu irin mu ba a yaudaran mu, ka gane? Mahatma Gandhi, shugaban yan
Wannan fa ita ce gaskiyar magana. Mu mun yadda muna tare da Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq ɗan kishin arewa ne, masoyin arewa ne, amma ku sani wallahi bai isa daga ƙarshe ya ɗauko mana tallan Atiku ba. Saboda Atiku ya samu dama a baya wanda ya kamata su gyara Najeriya ba su gyara ba. A matsayin shi na ba a taɓa mataimakin shugaban ƙasa mai fawarsa ba, suna ɗaya daga cikin wanda suka saka ƙasar nan a halin da take ciki yanzu. Mun yadda muna tare da Sadiq Sani Sadiq, amma wallahi Sadiq bai sai ɗauko mana tallan Atiku ba, kuma bai isa ya tallata mana Tinubu ba, bai isa ya tallata mana Atiku ba. Mun yadda a tsaya a duba waye aka ga yana kishin al'umma da kishin talakawa, wallahi za mu bi, amma ba za mu bi Atiku ba.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.